Lokacin zuwan manyan shehunnai gaban Baba Bola Ahmed Tinubu a fadar shugaban ƙasa da ke a jihar Abuja. Manyan shehunan Tijjaniya daga garuruwa daban-daban sun ziyarce shi daga garin Senegal, Morocco da kuma Najeriya. Inda dai tuni wasu kalamai suka bayyana daga Salihu Usman Al-Ansar ya fito ya bayyana cewa idan har akwai abin da zai kawo jagoran Tijjaniya fadar shugaban ƙasa, to bai kai batun tsare wato Sheikh Sani Khalifa Zaria ba. Kamar yadda wato Salihu Usman Annasa ya fito ya bayyana wasu kalamai, ya bayyana cewa maganar gaskiya, idan a yanzu akwai abin da zai kawo jagororin ɗariƙa Tijjaniya fadar shugaban ƙasa, wato bai kai batun yadda lamarin Sheikh Sani Khalifa Zaria ba. Yadda mutumin nan ya ƙuntata wa Khalifa da iyalansa da masoyansa, to wallahi bai kamata a ƙara ganin fara'a duk wani ɗan Tijjaniya ba matuƙar yana kallon Khalifa a wannan hali. Idan har za a iya kai Halifa Shehu Tijjaniya daga Morocco da Khalifa Shehu Ibrahim daga Senegal a matsayinsu na jagororin wannan ɗariƙa na duniya, su yi gaba-gaba da shugaban ƙasa Baba Bola Ahmed Tinubu, amma su kasa wato gaya masa halin da Khalifa ke ciki. Bana jin hakan da akwai soyayya ciki da suka nuna masa. Wato uzuri ɗaya zan yi musu shine ba sa jin yaren Hausa, amma dai tabbas ko ba sa jin lamarin da ya faru da Khalifa, ya kamata a ce an gaya musu kafin su a ce sun shiga bila wajen fadar shugaban ƙasa su tunkari Baba Bola Ahmed Tinubu da wannan magana. Domin hakan zai sa su ga mutuncinsa, tunda su ba 'yan ƙasa ba ne ba. Zai kalle su da mutunci ba kamar yadda yake kallon malaman ƙasar nan ba a matsayin mayunwata wanda suka ba wa kuɗi daraja fiye da yadda mutuncinsu yake. Na san idan Allah bai kawo wa Khalifa Zaria mafita ba, babu wanda zai iya kawo masa. Amma dai a nuna an damu da halin da yake ciki ma wani abu ne. Ya kamata a ce a bayyana mana dukkanin tsari na Khalifa, wato tun daga farko, domin ji shin meye abin da ya kai su wajen fadar shugaban ƙasa. Ya kamata malamai da shehunnai su sani duk abin da suke nema a wajen masu mulki, mutuncinsu ya fi musu komai, domin shi ne a karon farko. Yadda wasu malamai suke rabar da gwamnati suka zubar da mutuncinsu, idonsu ya rufe akan abin da za a faɗa a kansu. Wannan abin kaico ne wallahi. Idan kuka kama mutuncinku, da kansu za su zo neman ku wallahi har gida. A gaɓar da ake yanzu ta zaɓe, sun fi buƙatar ku da mambobinku a yanzu. Duk wani abin da kuke so shi ne abin da za su yi muku, domin me za ku gaya mabiyanku su zaɓi wannan gwamnati ta Baba Bola Ahmed Tinubu. Sannan ya ƙara da bayyana cewa kun sani mutanen nan yana da buƙatar ku faɗa masa halin da al'umma suke ciki, yunwa, talauci, rashin tsaro, abubuwa da yawa, amma kuma a haka har kuke iya masa wasu abubuwa daban-daban wanda kwata-kwata bai shafi al'umma ba. Ya bayyana cewa mu dai wallahi duk girman mutum a wajenmu bai isa ya sa mu zaɓi wannan gwamnati ba ta Baba Bola Ahmed Tinubu da ke cutar da al'umma. Wannan kalamai ne da dama wanda suke fitowa daga bakin ɗaya daga cikin ɗan Tijjaniya, wanda ke ganin cewa zuwan su irin su Sheikh Ibrahim Ɗahir Bauchi gaba ɗaya ba shi da amfani, domin sun je ne ba wai akan matsalar al'umma ba. Amma duk da cewa su a cikin kalamansu sun bayyana cewa ne sun je ne domin gaya wa shugaban ƙasa halin da al'umma suke ciki da kuma abin da ke faruwa. Amma sai da mu iya bayyana cewa lokaci ya riga da ya ƙure, to muna ganin cewa babu dalilin da ya sa gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu ta ɗore a shekara ta 2026, a shekara ta 2027. To muna ganin cewa yadda sauye-sauye ke zuwa da kuma canza yanayin al'umma da kuma yadda al'umma suke ganin wannan gwamnati ba za ta iya yin abin da ya kamata ba, domin ba ta jin koken al'umma, ko da kuwa a ce waye abin da ya gaya mata. Social media fanni da dama suna ganin yadda al'umma ke ciki, amma kuma hakan bai dame su ba da su kawo al'umma sauyi da kuma gyara a wannan gwamnatin tasu, sai a lokacin da lokaci ya ƙure musu, me abin da za su yi a tsawon wata 4 gaba ɗaya.